Iliminsa ne da iya juya kuɗinsa ne ya bashi. Shi za a ce kad qala alladina min qablihim, ma'ana waɗanda suka gabace su sun faɗi irin wannan, fa ma aghna anhum ma kanu yaksubun. Allah ce abin da suka kasance suna aikatawa na shirka da kafirci ko na wannan dukiya da 'ya'ya da suka tara bai musu amfanin komai ba, domin wannan dukiyar da 'ya'yan gaba ɗaya Allah ya mai Allah ya makawo. Allah ya ce fa kasarna wa bidarihi al-ardh fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya ce muka tsaga ƙasa muka nutsar da shi da shi da dukiyar baki ɗaya. Allah ya tsaga ƙasa ya Allah ya ce babu wata jama'a da ta isa ta kawo masa ɗauki, ta kawo masa ɗauki da tseratar da shi daga wannan azaba ta Allah, kuma bai zama cikin wanda Allah zai ba wa ɗauki wanda ta dace. Ma'ana sai Allah ya halaka shi. Wanda shi ke nuna kuncin ce ma ni'ima na jawo Allah ya zare ni'imar kuma ya jarrabu mutum wato da bala'i. Allah ya ce fa asaba sayyi'atu ma kasabu. Allah ya ce sai mummunan sakamako na abin da suka aikata ya shafi waɗannan masu. Wallazi da zalamu, Allah ya ce waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar mutunce ma Allah kan wannan ni'ima da Allah ya yi musu wurin kafirce ma Allah, sai su ce na waɗanda suka wato zalunci kawunansu da kafirci da kuma mutunce ma wannan ni'ima, kuma suka faɗi irin magana da waɗansu suka faɗa, kuma sai su ce muku sai ta ba ta. Allah ya ce da kuma mummunan sakamakon abin da suka aiwatar zai shafe su. Wa ma hum bi mu'jizina. Allah ya ce kuma ba za su taɓa gagarar Allah ba, sannan da su kuce ma azabar Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ya tura azabar sa. Idan waɗannan kafirai da baka kuma in suka kuce ma wannan ni'ima, irin bala'in da Allah ya yi wa waɗancan, irin abin da zai yi. Allah ya ce.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات.
Ma'ana kenan ya kamata su san cewa samun wadata da lafiya a gangar jiki da ilimi da tsururutar arziki da a hannun Allah yake. Shi ke shimfiɗa shi ga wanda ya ga dama, ya ƙuntata ga wanda ya ga dama. Shi ne ma'ana awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa, shin ba su san cewa Allah shi ke shimfiɗa arziki liman ya sha'u ga wanda ya ga dama don ya jarrabe shi, wa ya ƙadiru, haka nan ya ƙuntata arzikin shi ma ga wanda ya so, shi ma don ya jarrabe shi. Inna fi zalika, lallai cikin wannan la'ayati, akwai ayoyi, akwai alamomi na cikar ƙudurar Ubangiji, liqaumin yu'minun. Allah ya ce ga mutanen da suke da imani, waɗanda suka yadda Allah subhanahu wa ta'ala shine mai azartawa kuma shine mai karɓe arziki a hannun wanda wato ya ga dama. Na'am.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Hadisi ya zo cikin sahihaini daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yana cewa anna nasa, wasu mutane, min ahli shirki, daga cikin mushrikai, kanu qad qatalu wa aktharu, sun kasance a baya sun yi kashe-kashe, sun kashe mutane, sun yawaita kisa, wazanau wa aktharu, kuma sun aiwatar da zina a baya, kuma sun yawaita aikata zina din. Fa'atau Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, sai waɗannan mushrikai suka taho gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Faƙalu, sai suka ce da shi, innal ladhi taqulu, lalle abin da kake faɗa ɗin nan na abautata ma Allah shi kaɗai da Alƙur'ani da kake kira zuwa gare shi kake karanta shi, ya ce suka ce wannan abin wa tad'u ilaihi, kuma kake kira zuwa gare shi, la hasan, suka ce wallahi abu ne mai kyau wannan addini da kake kira zuwa gare shi, wannan tauhidi, wannan musulunci, wannan alƙur'ani da kake karanta abu ne mai kyau. Law tukhbiruna, amma da zaka ba mu labarin anna lima amilnahu kaffara, abin da muka yi a baya ɗin nan na taɓargaza, na kisa, na zinace-zinace, da za ka faɗa mana cewa za mu samu abin da zai mana kafara in mun shiga addinin, ya kankare mana wannan zunuban, to da sai mu yi. Wannan shine tambayar su. Suna tsoron wai kar su shiga musulunci a ci gaba dai da bin su wancan taɓargazar da suka yi a baya. Shine ma'ana dalilin tambayar su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shiru. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, waccan ta cikin suratul Furqan: walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yazinun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Da wannan qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ma'ana wannan tambaya suka yi, sai Allah ya kawo musu sauƙi. Sai Allah ta'ala ya ce qul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shaida su, ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina waɗanda, ma'ana ya ku bayin Allah kenan, waɗanda suka yi ɓarna ga kawunansu ta hanyar aikata taɓargaza da wuce gona da iri wurin saɓo, la taqnatu, kada ku taɓa ɗebe ƙauna, min rahmatillahi, daga rahmar Allah. Kada ku taɓa tunanin cewa wai Allah ba zai muku gafara ba, dan wannan yi wa Allah mummunan zato ne. Inna Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki, yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai ne baki ɗaya ga duk wanda ya tuba daga shirka, to sai Allah ya yafe masa. Innahu huwal ghafurur rahim, lallai shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka duk girman taɓargazar da kuka yi, in dai kun tuba zuwa ga Allah kyakkyawan tuba, Allah zai gafarta muku. Babu laifin da za a ce Allah ba zai gafarta ba. Ina fata an gane. Shi sanya sai aka ce da su kenan Allah na gafarta zunubai jami'an, baki ɗayan zunubi, komi yawansa, komi girman zunubin, in har wanda ya tuba ya cika sharuɗan tuba. Sharuɗan tuba na farko shine tsarkake niyya, ikhlasi ga Allah. Ma'ana ya zama har zuciyarsa ya tuba ne dan Allah, dan ganin girman Allah. Na biyu, yayi nadama, yayi nadama kan abin da yayi a baya na taɓargaza.
Ya dinga takaicin lokacin da ya ɓata a baya yana barna. Na uku, ya ɗaura niyya da azama cewa nan gaba ba zai ƙara yin wannan laifin ba. Na huɗu, ko da yana tsaka da aikata laifin ya yanke ya daina, ko da a lokacin yana da alaƙa da masu laifin ya yanke ya daina. Sannan na biyar, ya raddil mazali, ya mai da haƙoƙin da ya zalunta. Idan haƙƙin wani ya danne, ya mayan masa ko ya nemi ya yafe masa. Idan mutuncin wani ya ci, ya nemi afuwarsa ya yafe masa, ya nemi mai ya yafe masa, ya tuba zuwa ga Allah. To idan mutum ya cika waɗannan sharuɗa na tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai yafe masa duk girman laifin da ya aikata. Shi sanya a wani wurin Allah yake cewa wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummuna, aw yazlim nafsa, ko ya zalunci kansa ta hanyar shirka da sauran ayyuka marasa kyau, summa yastaghfirillah, sa'an nan daga baya yayi nadama ya nemi gafarar Allah, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Hadisi ya zo cikin sahihaini daga Abu Huraira, manzala na cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law lam tuznibu, da a ce ba ku aikata laifi, la dhahaba Allahu bikum, da tuna Allah ya share ku, wala jaa bi qaumin, kuma da Allah ya kawo mutanen da yuznibuna, za su aikata laifin, fa yastaghfiruna Allah, amma su koma su nemi gafarar Allah, fa yaghfira lahum, Allah ya musu gafara. Kenan wannan aya tana nuna mana duk girman laifin da kai, kar ka taɓa tunanin Allah ba zai yafe maka ba. Yaushe ne Allah ba zai yafe ba? Idan ka shiga cikin wasu halaye baka tuba ba, to anan ne in ka tuba Allah ba zai yafe ba. Na ɗaya, idan mutuwa ta zo maka, sanda mutum ya shiga gargarar mutuwa, a nan in ya tuba ba za a karɓa ba. Manzala na cewa yustajabu li ahdikum ma lam yugharghir, za a amsa addu'ar ɗayanku a yafe masa laifinsa in ya tuba, matuƙar bai shigo gargara ba, ma'ana rai bai fara zuwa maƙogaro ba, lokacin da babu wanda ke kusa da shi sai Allah, domin lokacin mala'ikan mutuwa da jama'a su sun dira. Haka Allah ya faɗa, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ce mun fi kusa da shi fiye da ku da kuke kewaye da shi, sai dai ba ku gani. To idan ya zo wannan lokacin ya tuba ba za ka karɓa ba, amma in ya tuba bisa waɗancan sharuɗa, Allah zai yafi masa matuƙar bai zo wannan lokacin ba. Na biyu, matuƙar rana ba ta hudo daga mafaɗarta ba. Idan rana ta hudo daga yamma, to shi ma in ya tuba ba za a karɓa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi na cewa man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba kamar rana ta hudo daga mafaɗarta, Allah zai karɓi tubansa. To waɗannan halayen ne in ya tuba a ciki ba za a yafe ba, amma kuma bayan waɗannan halayen in ya tuba ya koma zuwa ga Allah za a yafe masa, matuƙar ya cika waɗancan sharuɗa na tuba da muka yi bayani guda biyar, Allah ta'ala zai yafe masa. Shi sanya Allah ya ce yana gafarta zunubai baki ɗaya, ba dan komai ba saboda innahu huwal ghafurur rahim, saboda shi Allah shine al-ghafur mai gafara, ar-rahim mai jin kai. Siffarsa ta al-ghafur mai gafara siga ce mubalaga ala wazni ne ghafurun fa'ulun, ma'ana wanda yake yawan gafara. Rahimun ala wazni fa'il, mai yawan jin kai. Wannan sifa domin gafararsa da rahamarsa da yafiyarsa ba ta da iyaka. Shi yasa duk girman laifin da kai, kar ka taɓa tsammanin Allah ba zai yafe maka matuƙar ka tuba bisa waɗancan ƙa'idodin. Sai Allah ya ƙara buɗe ƙofar Yace wa anibu ila rabbikum. Ku yi maza maza ku juyo ku dawo zuwa ga Ubangijinku, ku tuba gare shi. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi. Ma'ana ku miƙa gabaki ɗayanku zuwa ga Allah, shine ku yi ikhlasi wurin duk ayyukan da za ku yi don Allah. Ku yi wannan min qabli an ya'tiyakumul azab, tun gabanin azaba bata zo muku ba, wanda in azaba ta zo sun malatun saruna, sa'an nan a lokacin ba za a kawo muku ɗauki ba. Wannan shine guri na uku da idan mutum ya tuba ba za a karɓa ba, shine yayin da azaba ta dirka ko shi, shi ma nan ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Shi sa Allah ya taimaki mutanen Annabi Yunus, su Allah ya taimake su dab da zuwan azaba sai suka tuba, sai Allah ya kauda ita. Falaula qaryatu kanat amanat fanafa'aha imanuha ko illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Yayin da suka ga alamu azabar bata zo ba sai suka koma ga Allah, sai Allah ya dakatar da azabar. Amma in azabar ta taho, to idan aka tuba Allah ba zai karɓa ba, saboda ai ba dan Allah aka tuba ba, uwar bari aka gani, ba haka ba ne? So ake ka tuba a lokacin da baka ga azaba ba. Waɗannan gurare guda uku su ne mutum ya tuba Allah ba zai karɓa ba, amma ba haka ba, inda ya tuba ya cika sharuɗa Allah zai karɓa. Shi yasa Allah ya ce to ku yi maza maza ku mai da lamari zuwa ga Ubangiji, ku koma zuwa ga Allah, ku miƙa wuya gare shi, shine ku tsarkake ayyukan ku dan Allah tun gabanin azaba ba ta zo muku ba. Sun malatun saruna, sa'an nan ba za a kawo muku ɗauki ba. Ma'ana ko kun tuba Allah ba zai kare wannan azaba gabarin kuma tun da ta riga ta taho. Na'am.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allah ta'ala ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Kuma bayan kun mai da lamarinku zuwa ga Allah, kun koma ga Allah, kun miƙa wuya gare shi kamun zuwan azaba, sa'an nan kuma wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ma'ana ku yi biyayya, ku yi ɗa'a, ku aiwatar da hukunce-hukuncen da Allah ya saukar gare ku cikin Alƙur'ani. Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi muku bayani cikin sunnarsa. Mana ku dawo ku ba Alƙur'ani da sunna. Min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghta, tun gabanin azaba bata zo muku kwatsam ba ba shi, wa antum la tash'uruna, alhalin kasancewar ko alama ba ku taɓa ji a jikin kuma azaba za ta zo ba, za ta iya zuwa kwatsam. Domin ita azabar Allah in ta tashi zuwa tana zuwa ne kwatsam ba tare da tunani ba. Duba adawa da Allah ya nufin azabtar da su, hadiri ya turo, aka sa musu zafi, sannan sai ga hadiri. Kaga idan zafi ya zafi aka ga hadiri, me za a yi zato? Ruwan sama za a yi. Saboda ko a jikinsu ba su kawo cewa wai azaba ba ce. Shi sa Allah ce yayin da suka ga wannan hadirin ya tunkaro kwarin, sai suka ce ai ruwa kawai za a yi mana. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna, ruwan sama zai mana. Sai Allah ya ce ina, Bal huwa masta'jaltum bihi rihun, iska ce, amma iskar fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, duk abin da ta bi ta kansa sai ta ruguza shi da umarnin Ubangiji. Saboda haka da iska ta zo ta yi rugu-rugu da su, fa asbahu la yura illa masakinuhum, aka wayi gari kawai sai dai kufai ake gani, baraguzai an gama da su, ta karairaya su duk ƙarfin su, ta rugurguza gine-ginen nasu, ba kowa mai numfashi. Saboda kaga ba su taɓa tunani ba. Shi sanya Allah ya ce to ku bi ku yi da'a ga mafi kyawun abin da aka saukar muku daga Ubangijinku tun gabanin azaba ba ta zo muku kwatsam ba, wa antum la tash'uruna, ba tare da ku kuma majin alamar azaba za ta zo ba, kawai sai kaga azabar ta zo kwatsam. Amma idan kun tuba kun tsira daga me bala'in wannan azaba din. An taqula nafsu, Allah ce ku tuba saboda kada rai ta zo tana cewa halin kasancewarta tana nadama a ranar alkiyama, tana cewa ya hasarata, ya nadama ta, ya bakin ciki na, alama farrattu, akan irin sakaci da nai fi jambillahi, dangane da bin da'a ga Allah ta'ala. Ma'ana tun gabanin kada rai ta zo ranar la'ira ta dinga nadama, tana ya nadamarta akan sakaci da ta yi dangane da alfarma ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba ta kiyaye umarnin Allah ba. Shine ya hasarata alama farratu fi jambillah, ma'ana ya nadama ta akan irin sakaci da nai da takaitawa da nai dangane da biyayya ga Allah. Wa in kuntu lamina sakhirina, kuma haƙiƙa tabbas na kasance daga cikin masu izgili ga umarnin Allah da annabi, ina mummunai da musulunci izgili, ga bala'i ya same ni. Wa in kuntu a nan inna ce a nan mukhaffafa min as-saqila, saboda ga jawabin ya kare da me, da lamu. Wa in kuntu la shine jawabin, wannan shike bambanta ta da in ta sharadi. Wa in kuntu lamina sakhirina, ai wa innahu, lalle yadda sha'anin yake, kuntu mina sakhirina, rai za ta ce ina cikin waɗanda suke izgili ga umarnin Allah a duniya da na annabi, ina ma addinin izgili, ina ma masu addinin mummunai izgili, ga bala'in da na tsinci kaina a ciki. Au ta kula, ko kuwa rai ta zo tana cewa cikin nadama da takaici a filin kiyama, lau anna Allah hadani, rai ta zo tana cewa da ma Allah ya shiryar da ni, da a ce Allah ya shiryar da ni da da'a na shiryu, lakuntu minal muttaqina, da na kasance cikin masu takawa, masu kiyaye dokokin Allah, suna yin abin da Allah ya ce a yi, suna guje ma abin da Allah ya ce a bari. Ma'ana rai tana nadama tana wai da Allah ya shirye ta, ai Allah ya shirye da ita tunda ya aiko manzo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa kullu ahlil janna, duk yan kullu ahlin nar, dukkanin yan wuta, yara maq'adahu min aljanna, idan aka sanya shi kabari sai ya ga makomarsa ta aljanna. Ma'ana za a nuna masa gidan da aka tanadar masa aljanna, saboda kowa yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. To ɗan wuta kafiri da ya ƙi bin Allah, sai an nuna masa gidan na aljanna, ya ga irin jin daɗin da ke ciki. Fa ya ƙulu, idan ya ga wannan jin daɗi sai ya ce lau anna Allah hadani, da a ce Allah ya shirye ni. Kaga wannan ba amfanin faɗin wannan magana, ai Allah ya shirye shi tunda an saukar da littafi, an aiko manzanni, kawai shine ya biyo wa shaidanu ya ƙi yin imani. Ma'ana wai da Allah ya shiryar da shi da ya samu wannan. Fa yakunu alaihi hasara, wannan abin da aka nuna masa sai ya ƙara zame masa nadama, ya zame masa baƙin ciki, ya zame masa damuwa.
Wa kullu ahlil janna, manzo Allah ya ce shi kuma duk dan aljanna yara maq'adahu minan nar, shi kuma sai an nuna masa gidansa na wuta. Fa yaqulu, sai ce laula anna Allah hadani, ba dan Allah ya shiryar da ni ba, da ni ma kenan ina wancan gurin. Fa yakunu lahu shukra, sai wannan ya ƙara zame masa godiya ga Allah ta'ala da ƙara mai yabo ga Allah da Allah ya datar da shi ya samu shiriya ya tsira a wannan rana. Allah ka shiryar da mu, ka datar da mu. Wannan yana nuna kafiri zai faɗi wannan ne wai da Allah ya shiryar da shi. To amma hidayatu irshadin Allah ya masa, domin ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, amma sai ya ƙi karɓa. Wannan ne ta jawo bai samu tawfiki da hidayatu tawfiqin ba, sai ya zama bai shiryu ba. Allah ke shi. Au taqula, Allah ce ko kuma rai ta zo ta ce a ranar cikin nadama da takaici, hina tara al'azaba, lokacin da ta ga azaba ta dirfafo ta, sai ta ce lau anna li karra. Sai ka ji ɗan adam na cewa ina ma da zan samu damar komawa duniya, fa akuna minal muhsinina, da sai in kasance daga cikin masu kyautata aiki. Wai ba ma minal muslimina ko minal mu'minina ba, a'a, darajar ihsani ma yake so ya kai kansa, wai sai ya kasance cikin muhsinun, ba ma muslimina ko mu'minina ba, a'a muhsinina, wai sai ya kasance cikin me muhsinin. Sai dai wannan ba zai masa amfani ba. Ina fata an gane, domin ba maganar dawo ba. Allah ta'ala yana ba da labari idan kafiri ya ga wannan bala'i zai ce mai qala rabbi irji'un, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, sai Allah dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, na yiwa in yi aiki na ƙwarai cikin abin da na bari, na bar dukiya, zan yi aiki na gari. Allah ya ce kalla, ina, innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce dai kawai yake faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Allah ya ce gabansa akwai wani makari, akwai wani shamaki da zai kare shi daga dawowa zuwa duniya, ba zai dawo ba. Ba maganar dawowa mai duniya. Kenan maganar a dawo ma bai ma taso ba. Zai faɗa ne, amma wannan faɗar tasa ba za ta yi masa wato amfani ba. Me Allah ya ce?
بلى قد جاءتك آياتي فاستكبرت بها فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ta'ala ya ce bala, ina, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai maganar ka dawo duniya ba ta ma taso ba. Qad ja'atka ayati, haƙiƙa tabbas ayoyina sun zo maka. Su ne alƙur'ani, wanda alƙur'ani kuma sababi ne na shari'a. Manzo na ya maka bayani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi bayani dalla dalla cikin sunna. Don manzo Allah ya ce duk abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah ta'ala ya kai ku aljanna na muku bayani. Duk abin da zai nesa ta ku ga Allah ya kai ku wuta ne muku bayani. Komai an yi bayani, an gama komai. Kaga magana wai a baka ka dawo duniya ka gyara, me yasa baka gyara ba tuntuni? Shi yasa ka gyara tun kamar ranar da za a ce gyaran ba zai yi ba. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Sai a ce qad ja'atka ayati, haƙiƙa ayoyi na sun zo maka, fakadzabta biha, ka ƙaryata su, kace ba gaskiya ba ne. Wastakbarta, kai girman kai ga barin imani da ayoyin nan nawa suke kiran ka zuwa gare shi. Wa kunta minal kafirina, kuma ka kasance cikin waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. To ta yaya ko yanzu za ka yi tunanin cewa wato za a baka dama ka koma zuwa duniya? Ba za ta yi ba.
Allah ya ce wa yawmal qiyama, a kuma ranar tsayuwa, ranar alkiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah. Allah ya ce zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya ta hanyar danganta ɗa da abokan tarayya izuwa gare shi, gumaka da sauransu. Allah ce za ka gansu wujuhuhum muswadda, fusakunsu, fuskokinsu sun yi baƙi kirin a wannan rana ta kiyama. Kamar da Allah ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, Allah ya sa muna ciki, wasu fuskokin kuma su yi baƙi kirin. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ce waɗanda fuskokinsu suka yi baƙi ƙirin, za a ce da su kun kafirce ne bayan imani, saboda haka ku ɗanɗana azaba saboda sababin kafircin. Kenan wannan baƙin na fuskar tun daga duniya kuka taho da shi, ba wai a la'ira kuka samu baƙin ba, daga duniya ake samunsa. Da farin fuska ta la'ira da baƙin da a duniya ake samu. In ka yi mai kyau a duniya ka ba Allah, fuskar ka ta yi haske a lahira. Idan kai taɓargaza a duniya ka ƙi bin doka, fuska ta yi baƙi lahira. Duk wanda ka ga fuskarsa da haske ranar lahira, daga duniya ya taho da kayansa. Haka duk wanda ka gan shi baƙi ƙirin a filin ƙiyama, daga duniya ya taho da abinsa. Allah na faɗa yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Gaba sai ce me? Yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna. Ranar munafikai za su ce da mummunai ku dan tsimaye mu, saboda su suna didim, su kuma mummunai suna cikin haske. Sai su ce unzuruna, ku ɗan tsimaye mu, ku ɗan jira mu, naqta bismin nurikum, mu ɗan ɗosana daga hasken ku mana. Wai ma'ana su ɗosano daga me? Hasken su. Sai a ce mai ƙilar ji'u wara akum faltamisu Nura. Sai a ce kun ga ku koma baya can ku samu haske. Sai su ɗauka hasken daga baya ne wai waɗancan mummunan suka ɗauko baya a wannan lokacin. Abinda ake cewa ƙilar ji'u wara'akum, ku koma bayan ku, mana ku koma duniya ku ɗauko. Su kuma sai su ɗauka daga nan baya baya suka ɗosano. Suna juyawa, Allah ya ce faduriba bainahum bisur, sai a sa wata ganuwa tsakaninsu. Batinuhu fihi rahma, inda masu imani suke rahama ce ga haske, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, daga cikin kuma bayan azaba ce, ga duhu ga azaba. Wannan ya nuna duk wanda ya zo da haske ranar lahira daga duniya ya ɗauko, wanda ya zo da duhu ranar lahira shi ma daga duniya ya ɗauko. Shi sa Allah ya ce wa yawmal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda, zaga fuskokin su baki kiran. Allah ya kiyashe mu. Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Allah ya ce wai shin cikin wutar jahannama babu matattara ne wadatattu ga waɗanda suka yi ma Allah girman kai? Jawabi, akwai matattara ga wanda suka yi ma Allah girman kai ga barin imani. Ma'ana wannan istifhami ne na me takriri, ma'ana tabbas a cikin jahannama akwai matattara ga masu girman kai waɗanda suka bujire ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sanya girman kai ga ɗimbin Allah yana janyo azabar jahannama. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda ke girman kai ga barin bautata, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga jahannama suna mai wulakantattu. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'udin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk wanda a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ya ce ya manzo Allah, ar-rajulu minna yuhibbu an yakuna thawbuhu jamil Wa na'luhu jamil. Ɗayan mu yana son kayansa ya zama mai kyau, takalminsa mai kyau, rawaninsa mai kyau, mana ya kwalliya. Shin wannan shi ma girman kai ne? Sai manzo Allah ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah yana da kyawawan siffofi kuma yana son a yi shiga mai kyau. Sai ya ce alkibur, girman kai, batarul haqq wa ghamtun nas. Girman kai shine batarul haqqi wa ghamtun nas, ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane, wannan shine girman kai. Ƙin gaskiya da rena mutane. Kaga kenan wanda ya ƙi bin umarnin Allah, ya kangare ma Allah, ya ƙi gaskiya. Wanda ya ɗauki addinin nan da littafin ba a bakin komai ba, ya yi renuwa, ya rena addini, dole a sa shi jahannama, saboda ya mutu da mummunar siffar da Allah yake tsine ma waɗanda suka siffanta da ita. Mun karanta Asad me ya jawo ka tsine wa Iblis? Girman kai. Shi sanya Allah ya ce tabbas a cikin wutar jahannama akwai matattara wadda take ga kafirai, ma'ana duk wanda ya zo da girman kai ranar lahira, Allah yana da inda zai sanya shi. Allah ya kare mu. Na'am. Lokaci to mu tsaya nan ku. Bismillah, karanta.
Mai tambaya ta farko yana cewa malam, mutum ne bayan ya yi sahur, bayan sallar asuba ya tashi da safe da misalin ƙarfe 8 sai ya ga farin ruwa a jikinsa. To malam, me matsayin azuminsa?
Eh, tunda bacci yayi, ma'ana yayi mafarki kenan da ya kwanta bayan asuba. A wanda yake bacci an ɗauke alƙalami a kansa, ba komai a kansa, azumin sa na nan, yayi wanka kawai ci gaba da ibadarsa. Wallahu a'lam.
Sai wanda yake cewa malam, dangane da wanda yake sahur, to zai ci gaba da cin abinci ne har sai an tara iqama? Da kuma ya ce malam, dangane da zumunci, a wanda yake yawaita zumunci Allah zai tsawaita shekarunsa. Shi ne yake cewa malam ya san kawai ƙarin bayani don saboda karatun da aka jiya ya ɗan ruɗa shi bai gane abin da malam yake.
To hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yusa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake son Allah ya shimfiɗa masa arziki, ya tsawaita masa rayuwa, ya sadar da zumunci. Kenan sadar da zumunci yana ƙara tsawon rai. To tsawon ran me ake nufi? Malamai suna da maganganu biyu. Magana ta farko suka ce zahirin abin ake nufi, Allah zai ƙara masa tsawon rayuwa. Inda misali zai shekara 50, ana iya ƙara masa ya fi haka, saboda shine zahirin abin da annabi ya faɗa. Wasu malamai suka ce a'a, wannan hadisin sai ka haɗa shi da waɗancan ayoyin da muka yi magana akai, walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wa likulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. To ya za a yi? Sai suka ce tsawon rayuwar da Allah ya rubuta masa cikin lau'il mahfuz yana nan, ita zai yi. Amma tsawon ran shine sai Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sai ga abin da wani zai shekara 200 kamun ya yi shi, shi zai yi su a shekara 40. Sai ga rayuwar Allah ya sa mata albarka. Sai ga yana da ƙarancin shekaru, amma sai ga ya yi abubuwa masu ban mamaki na hidimta ma addini, hidimta ma al'umma da sauran abubuwa masu tarin yawa. Wannan ake nufi. Kuma wannan za ga da yawa abin da ke faruwa kenan. Za ga bayan Allah da yawa sai ga wani yana da shekaru kaɗan, amma ya zi abubuwa masu ban mamaki. Kalli misali Imamun Nawawi, Abi Zakariya Muhyiddin alaihi rahmatullah. Gaba ɗaya Nawawi ya rayu shekara 45 a duniya, amma kalli abubuwan da Imamun Nawawi ya yi a duniyar musulunci, iya littattafai kawai da ya rubuta. Wani littafin an baka shi ka shekara 100 baka yi shi ba. Yanzu ɗauki al-Majmu' sharhin Muhazzab, sharhin Muhazzab na fiqhun Shafi'iyya, ina jin ya kai mujalladi wajen 20, ko ni na wanda nake da shi na jin ya kai mujalladi 20 da wani. Wannan yana cikin littattafansa, ga Riyadus Sali, ga sharhin Sahih Muslim, ga kaza, ga kaza, ga kaza.
To kai wannan a baka shi ma a ce ka yi, sai ka shekara 100 ma baka yi shi ba. Amma ga iyakacin rayuwar ba ta tsayi ba a tsaye, a rayuwar a tsaye, amma a kuma mai albarka ba. Ta fi wanda shekara 100 ko 100 da wani abu ma a duniya, tunda bai bar wani abu wanda za a amfana ba. Suka ce abin da ake nufi kenan. Saboda haka kar ka shiga ruɗani, ci gaba da sadar da zumunci da ayyuka na gari, sai Allah ya sa wa rayuwarka albarka. Wannan shine abin da ake nufi. Wallahu alam. Kenan. To nan ana nuga mun cikin abin da aka samu, Alhaji Babangida ya ba da tamfa 2, Alhaji Usman mai menene nan? To ya ba da naira 5,000. Jiya kuma wurin karatu an samu naira 5,340. Allah ya ba da ikon taimakawa na hidimar marayu. Har yanzu dai ƙofa buɗe take, kuma akawun ɗin shine 0 0 guda 4, mana 0 0 0 0, sannan sai 6 9 8 7 5 1, Jibwis Offhand kai Kano State kenan. Bankin kuma shine Jaiz Bank. Wannan shine account ɗin. Allah ya ba da ikon taimakawa. To yan uwa, kamun mai addu'a, yau mun yi baƙo, mun yi baƙon ɗaya daga cikin iyayenmu shugabanni na wannan ƙungiya na jiha, mataimakin shugaba na ɗaya, shine malaminmu, babanmu Sheikh Ahmad Muhammad Bichi. A yayi tattaki tun daga Bichi ya ziyarce mu. Saboda haka zan ba malam gurin ko 'yan mintuna ne 5 haka ya yi mana addu'a kuma ya mana jan hankali. Malam, Allah ya saka da alheri, fa tafaddal mashkura. A yi zaman ka kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko dai muna addu'a ga shi wanda yake gudanar da wannan karatu. Allah ya masa kai, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, waɗanda suke zuriyarsa Allah ya musu albarka. Sannan duk waɗanda suke ba da gudunmuwa a kan karatun nan da masu ɗaukar sa, waɗanda suke yaɗa shi da waɗanda suke halarta su ba da ƙwarin yin karatu, saboda shi mai tafsiri kullum wata yana samun dama da karkashi abin nan, wata jin tsuwa watan tare da shi lokacin da yake ganin masu sauraren karatu. Idan ya zama cewa zai zo ya yi ta kai ya kawo, to dole duk yadda ya duba ya yi nazari duk irin guzurin da ya yi, to in ba sa'a ba sai dai ya sake sa shi aljihunsa ya sake koma da shi. Ala ayi halin, Allah ya muku sakaya da alkhairi. Wannan majalisi kamar yadda kuka sani dole muke alfahari da shi, kuma rayuwa haka take zamowa. A shi wanda yake riƙe da majalisin nan ko kuma mai shi ɗungurungun shugabanmu, kun ga yadda Allah ya kaddara shi murna muke yi saboda a'a wani abu ya samu wanda muke gani na ci gaba na riƙe wata amana a ƙasa. Muna fatan Allah ta'ala ya taya shi riƙe wannan amana har zuwa ya sauke ta lafiya. A kaga wannan shine da yawa, kuma in kuka ga yanayi da yawa, in kuka kalli manya-manyan majalisai watan na duniya ma, sai ka samu wata rana waɗanda suke gudanar da shi sai a samu ba sa ma a duniya. Kuka kalla za ku ga irin su Albani yau suna ina, Albanin na ainihin eh. Sannan in kuka kalli irin su Ahmad Deedat, in kuka dawo Najeriya, Afirka, ku ɗauki irin su Abubakar Gumi, kun ga yadda abun ya zamo. Saboda haka, amma haka ake samu wa'ansu su ɗora a ci gaba har zuwa yadda Allah ya so. Saboda haka Ina ba mu shawara, duk wanda Allah ya ba mu zai zauna a wannan waje, to mu ƙarfafa shi, domin wajen muke kallo, shi muke ainihin kallo kamin duk wanda zai zauna a wajen. Saboda haka wani wuri ne mai girma a wajen duk wanda yake ahli sunna a jihar Kano. Ko da wani wajen ya koma yana ganin yanzu shi ya ƙinƙisu wani wajen, nan ya nan ne da Allah ya ƙinƙisu. Ina fata mu fahimci magana ta, duk da maganar kun san mai maganar yanayi, amma dai kowaye ya koma wani wuri yana gani ya kafa wani majalisi ya kammama, to daga nan ya ƙinƙisu, domin da babu inda yake, daga nan ya samu inda yake. A sai dai mu a biki gaskiya. Ba ina magana don yanzu ba, babu shakka mu da muka zo masallaci wa abin da sauransu babu wannan wani. Ina fata an bayyana, saboda mun fara juma'a daga 87 dan wani abu haka, 87, 86, 87. Saboda haka kuma babu wannan waje. Amma duk da hakan dole muna girmama wajen, saboda shi ne wuri wanda yake bilkwatan mu, wanda yake tabbataccen waje. Muna fata Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara haskaka shi, ya ƙara haskaka waɗanda suke haskaka wannan majalisi. Don haka kamar yadda na faɗa magana ta, wajibinmu ne lalle duk wani irin ƙarfin da muke da shi mu ƙarfafa wannan majalisi gurgudun iyawanmu. Waɗanda suke ɗauka, wanda suke yaɗa wannan karatu, Allah ya musa kai alkai. Wannan shine abin da zan faɗa. Allah ya sa mu gama lafiya gaba. Malam, Allah ya sa ga alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskanta da kafirci da kafirai. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Magabatanmu Allah ka ji kansu da rahma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. A shi kuma malam Allah ka yi masa riko da hannu, Allah ka shiga lamarinsa, ka goya masa baya, ka taimake shi, ka ba shi nasara kan abin da ya sa gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum. Ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266. Assalamu alaikum. Ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07.